Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, gidanmu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV, to barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan tattauna da mukan ɗauko muhimman batutu a mu kuma kira muhimman mutane domin su yi fashin baki. To yau shirin na musamman ne kasancewar muna dakon ganin watan Ramadan, wanda daga nan ne za a fara azumi. To Ubangiji Allah ka sa muna cikin masu tsawon ran da za mu yi wannan azumi, kuma Allah ka haɗa mu da dacewa cikin wannan wata. Kamar yadda kuke gani, muna tare da Alhaji Hali Custom. Alhaji Hali, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da.
To Alhaji Hali, akwai abin da ya taso game da shi wannan dambe na mota da an ka fafata kusan na mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu FCNA, wanda kahin mu je ko ina bari mu diba ita gasar kanta. Ta sha suka, an ce ba za a kare ta ba. Akwai abubuwa da dama da an ka faɗi game da ita wagga gasa. Ya za ka bayyana wagga gasa kawo yanzu? Shin aka an yi abubuwan da haka sa ran aka gani ko ba a yi su ba cikin wannan gasa?
An yi ƙwarai.
Na'am.
An yi ƙwarai. Ni dai abubuwan da sa in gani masu kyau duk an yi su. Kuma duk soke-soken mutane da abin da kowa ya faɗi duk na banza na, ai bai sa abin da ƙungiya ta shirya ba.
Wannan
bai sa abin da mutanen ƙungiya sun ka shirya ba, amma dai ba a hana mutane su faɗi abin da ya musu daɗi gare.
Gaskiya ne.
Amma ai ni ba ni ba, har 'yan kallon Sokoto an wa abin da suka so. Don wanga abin, ko babu komi damben mota dai ba a taɓa yi ne batun sha Sokoto. Tun daga lokacin da mai girma sanata Magatakarda Wamakko yana famsin ya taɓa aza fijo da kujerar Makka, ya azama Gundumi da Garba Ɗan Kincimi. Da sannan babu wani mutum wanda ya taɓa aza mota sai wanga lokaci na wanga gwamnatin mai girma Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, wadda Ahmed Ɗan Tambuwal ya aza ta mai girma gwamna.
Wannan gaskiya ne.
Kaga wanga rakon na gare mu, domin wancan labari duk mai shekara 30, 35 bai san shi ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu wanga ya san, an san wanga.
An san wanga, wannan gaskiya ne.
Kaga wani ci gaba na an kawo abin da ba a taɓa yi ba Sokoto.
Gaskiya ne.
Duk da iyakar Sokoto a zo a yi dambe, ba a kosa a yi gasa ba, a to a gwada zaruntaka ga hili. Amma saboda abubuwa kullum suna ƙara ci gaba, abubuwa suna buɗewa. Yau gashi hannun waye gari ana iya sa mota mai zunzurutun kuɗi naira miliyan 9 a azama ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Tun nan mutumin Sokoto ya sa an burge shi tun nan.
Kuma an karrama shi.
Kuma an karrama shi.
Wannan gaskiya ne.
Wanda duk ilahirin Najeriya inda aka dambe ba a taɓa sa motar naira miliyan 9 ba sai Sokoto birnin Shehu. Tun nan an biya 'yan kallo, an karrama 'yan kallon jihar Sokoto.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne. Lokacin da an ka fara ita wannan gasa, akwai wasu abubuwa da sun ka biyo, musamman ɓangaren kuku na Jamus, wanda a mutane ra'ayinsu ya bambanta. Wasu sun kai ta korafi, wasu kuma sun ka ba juna hankuri. Misali, lokacin da an ka raba gasar nan, an ka ba ku kaso na mutum shidda, an ka ba Gurmaɗa 12. An tada jijiyoyin wuya sosai.
Ƙwarai.
Ka yi zaton matakin da ake yanzu ya kasance haka, babu 'yan Gurmaɗa, Jamus ɗaya ta, tunda duk gaba ɗaya waɗanda na fito an buge su an ce Jamus na, tunda da farawa gasar in yadda an ka yi a ware Kudawa, an ka ce su zama Arewa.
Su aka ta Ƙwarai, haka an kai.
Ka sa ran haka ta faru?
A'a, ban saba gaskiya.
Baka sa ran haka ta faru ba?
Gaskiya ban sa ran haka ta Abin da ya sa, tun wurin rabo an ba Gurmaɗa mutum 12, an ba Jamus mutum shidda.
Me yasa? Shidda. Kudu shidda.
An ɗauki Kudawa an sa mutum shidda, wanda duk da ma ba mu taɓa tahowa damben kohi ko damben mota mun ka ɗauki Kudawa ba.
Haka ne.
Amma yanzu bisa ga duk Sokoto gari na wanda yake da biyayya, kuma ko yaushe mutumin Sokoto za in yayi ɗumi za ka ji ya ce Allah, Allah, Allah. Da an ka ce an ba Jamus mutum shidda, an ba da Kudawa mutum shidda, an ba Gurmaɗa mutum 12, kowa ya waɗi ya abin da ya ka faɗi.
Wannan gaskiya ne.
Da hilin dambe da wanda an san mutum yana tu'ammali da harkar dambe, ire-iren mu da waɗanda na himu da waɗanda mun ka hiya, ya za a yi haka, ya za a yi haka, muka ce a bari a yi dai. Ai so da yawa mutane kalila suna rinja mutane masu yawa.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu gashi Allah ya hawan ga abin.
Yau gashi an waye gari dambe kudu da arewa na rage. Babu Gurmaɗa.
Babu Gurmaɗa. Mu duba abin da ya faru shi cikin wannan competition din, mu zo na ƙarshe-ƙarshen, tun da shi abin da mutane ka ta magana ga duniya. An zo dalilin damben Shagun Kosilaye da Dogon Sarka, wanda dalilin shi ne kamar yadda shi dan wasa su Garkuwar Kurma ya zo gaban jama'a ya bayani cewa idan aka ba da wannan kisa, su sun jaye, sun ba da mota a je su can arewa su yi tsakaninsu. Wasu su ce tsoro sun kajiya, wasu su ce ai ba a yi musu adalci ba, wasu su ce a kai addu'a ce dai kawai ta ci su saboda a fifikon da an ka nuna musu an ka ba su. Shin kai ta ina kaka hangen wanga abu? Me ya kawo magurma da wanga ci baya?
To ni abin da na ɗoka da masu cewa addu'o'i da masu cewa kaza kaza, ni duk ba nan na ɗoka ba.
Me ka ɗauka?
Ni zama na tsohon ɗan kallon dambe, kuma har yanzu gashi ana yi da ni.
Haka yake.
Ni na ɗoka cewa abin kunya na suka gudun yi.
To.
Kakka daɗa kakka ƙara. Suna adda mutum 12, nan mutum shidda. Yau an waye gari mutum shidda sun yi malin mutum 10, sun koma yau biyu da biyu na rage. Wanda yake suna bugun gaba, duniya na bugun gaba, su kansu suna waɗin da 'yan kallon su, supporters su, duk damben da babu Gurmaɗa bai kyau. Duk inda aka dambe in ba a ga ɗan Gurmaɗa ba, ba dambe na aka yi ba. Ana faɗin tsahi suka yi, duk duniyar dambe ta san ana bugun gaba da Gurmaɗa tsahi suka yi. Yau gashi ƙarya babu tsahi, tsahi ya ƙare. An waye gari ɗan Gurmaɗa ya ji tsoro, ya ce ya yadda ya ban ma Jamus yaran Mamman ɗan sai na motar dambe, abinda ba a taɓa yi ba tun sha ya ƙasar ga abin kunya, wanda duk wanda ya san dambe wallahi in ya saurari wannan ɗumin, to insha Allah in dai masoyin dambe na, to za ka ji bai kuma sun Gurmaɗa ga wanga abin da sun kai muni gare da suka da bakin ciki da takaici. Shi na sun kai wanga abin.
Kamar kana nuna cewa kamar abin kunya ne sun kai a nan Sakkwato. Misa ka hi cewa ba su yi ƙoƙari ba?
Ba su yi ba, duk ƙoƙarin sun kai sun lalata shi.
Duk abin da sun kai, wanga abin da sun kai sun lalata.
Abin da ya sa Aminu, ni ban san wani zarumi dan Gurmaɗa ba, duk da nake dan Jamus, wanda aka cewa an yi mai shiri ma hilin dambe, an yi mai aikace aikace, an kulle hili, an yi mi shi hito shi ce bai dambe. Amma su da dambe ya lalace, yanzu ya dawo ga hannun mata, ga irin sakayya da sun kawa uwaye, ainihin uwayen gidansu, saboda wagga sukan da su Gundumi suke, su Balan Bakwai, su da an raye, su Mamman Raha, su Sani Kanin Dan Jimma, su Dan Jimma, sun gani duk da su sun kwanda bakin cikin abin da yaran sun kai. Kuma wallahi bai kamata dan Gurmaɗa ya koma zuwa kowane gari wurin dambe bai waɗi dan Gurmaɗa na. Don yanzu ni lambar da ni bai, duk inda sun ka zo dambe sai a ce in mutum ya cike ta ya Sakkwato, ai kwan sati yana Sakkwato. Haka nace yan jamu ku zanka cewa.
Wai yanzu hansar suna Sakkwato?
Sakkwato aka cewa. An ka tele ga sai a ce ba ka taya Sakkwato. In ka taya Kano gidan Dan Liti, a ce ta yi Sakkwato. In ka taya ba gidan Bambare, a ce ta yi Sakkwato. Ko ina ka zo.
Gaskiya ne.
Kwan Sakkwato na Sakkwato.
Gaskiya ne.
Saboda muni na abin muni na sun kai, Aminu, wala ba a taɓa wanga abin ba.
Kamar cikin waga shekara in ka duba bancin wannan, an yi haka a Birnin Kebbi lokacin da su Alasan sun ka je nan ma wurin sun ka kasa yin dambe, an kake sun kake bari yan damben su yi dambe da su Autan Mamman, su Alasan din da sauransu. Haka hito kake cewa wannan shi a babban abin kunya da sun kai waga shekara. Kana nufin wanga ya shahe wancan?
Wanga ya yi. Ka sa abin da yasa wancan suna iya laɓa su ce wadda sun ka zo ai akwai zaruman da ba su nan, kila a isko yare yara. Suna iya cewa haka nan.
Haka.
To nan ga hili an kai ta da waya da idon mutane, an buga dambe har an cire mutum 10 cikin 12, saura mutum biyu. Sun ga babu sarki sai Allah. Waɗanda su yi wai su kar su yi kunya, mu mun yarda mun ba mu jamul mota. Wai so suka su tafi gaba ana ɗumi su waɗi ai musu ba daidai ba, sun ba mu jamul mota, wanda yake yanzu waya ta riga ta waye kowa, inda duk sun ka zo sun kai ƙarya sai a ɗauko, sai a ce ga inda aka kashe wani, ga inda aka kashe wani. Ku dai tsoro kun ka ja, kuma wala Aminu kashe komi. Wallahi duk tsoron Allah sannan sa su haka.
Tsoron Allah.
Wallahi duk Allah sannan suka tsoro.
To ba ga cikin su akwai waɗanda sun sha buge shi?
A, to suwa?
Kamar shi Bahagon Mai Takwasaran nan da aka ta magana kan shi, ai ya buge Alasan sau biyu babu hansa.
Ya buge shi.
To tsoron bashi wansa na yasa bai yi damben ba ko me?
A dibo Aminu. To ai shi azama a lasar zarumin ɗan dambe. Duniya na bashi wanga kambi. Ai sai an buge ka, kaka gane cewa ɗan dambe kake. In yanzu babu wata kasa kashi biyu ya mai. Yanzu kai kana cewa bai rama.
Ya zo nan ma shi ya kama shi da kai ne na neman hansa ya je ya kama ba.
Shi na tsoro ne. Bai tsoro, rama zai da yadda Allah. Don babu komai cikin wallahi babu Mai Takwasara yan ba dubaru ba yanzu. Don duk girin abin gani a gani dambe nai ai can baya na faɗi zarumi na.
Kwarai da gaske ka faɗi.
Amma yanzu wanga abin da ya yi ni duk ya lalata zarun ta kate garan. Shi to shi ɗora haɗin wayo shi Allah wai bai ganin yaro. Abin kunya. Wai ya ce wai wallahi yi yana nika ban gani ne har ya ba wani labari wai bai ganin yaron nan wallahi. Wai har ya ce wai yaron nan ya bubbugai. Wai tsayen da nake inda yaron nan ya san mace nake wallahi isan ɗaya zai yi. Kai ba abin koya na baka dan gurma ɗaya waɗi cewa wai yaron da ko da an ka haifai kana dambe. Ka ce wai duk ya bubbuge ka baka gani nai a yaron nan inda ya gane dubaru na ya kai da ya isai. Shi wai ka ba wani wanga labari. Abinda wallahi na san ga yaran ɗan sayin na. Wallahi ya an so mai su da tsaye in sun ka zama mutum ba su yadda an so mai su. Babu wanga labari gare su wallahi.
Gaskiya ne.
Dama na taɓa waɗa ba ni ce da kudu. In an ka hita Lagos ko ina an ka ta dambe. Jamus a yan dambe. Gurma da na haɗa ma matsorata na. Duk inda aka zuwa tun lokacin su gundumin su ɗan sai na wallahi ɗan sai na agarkuwa su.
Shi na aga.
Wallahi shi agarkuwa.
To.
Tun bai tsoron kowa.
Duk zarumtan nan da su Sani Bahagon ɗan Jimma sun kai su Sani Sangom can Lagos da sauransu kana nan duk ɗan sai na agatan tun da wani ma yaƙin ma bai nan suka yi.
Awo abin da yasa an san duk da wa daidai ba an kawo ɗan arewa. In ɗan sai da bai nan ai ya ban marigayi Bala Yaro.
Haka ne.
To wace tana ka gudun yi da wani tun da cikin dambe ne 100 duk 80 lega Yesu.
Haka ne.
Dan ya zama ɗan ƙasa ma.
Ya zama ɗan ƙasa.
Don haka ko ɗan sayin na bai nan duk abin da ɗan sayin ka ita Bala Yaro na tare ma ɗan sayin na shi.
Haka ne.
Don haka ga wallahi duk arzikin ɗan sayin na suka ci kai dibo da ɗan damben Jamus da ɗan damben Gurmaɗa ko shi na so ko bai so ko ya yadda ko bai yadda wala arzikin ɗan sayin ne ka ci. Wallahi ban man ba bai tsoron kowa kuma bai gudun dambe da kowa kuma wallahi haka yara ne. Don wallahi an gwada ma ɗan sai ne yanzu in ya taka damben ga faɗuwa zai yi wallahi sai ya yi shi.
Sai dai ya faɗi.
Wallahi haka su ɗan taga an gwada musu faɗuwa sai sun yi. Har ta kawo mu yanzu wallahi suka su Allah sa su Ramadan. Wallahi ko ka zo ka ce an shiryo ma dambe, damben nan bai da kyau kakka yi shi wallahi sai sun yi shi.
Gaskiya ne.
Sun ɗebo wani abu wallahi daga cikin zuciyar ɗan sayin Cikin zarumtaka ɗan
Sun ɗebo wani abu daga zarumtaka. To kafin mu ce bari dan jawo ka baya akan shi damben da ma ya kawo ita ga cece ku ce ina gaban ka an kai shi tsakanin Shagon Kosilaye da Dogon Sarka, ana maganar karamar hukumar mulkin Wamakko ta Baba Alu da kuma Isa. Kai bisa ga tsakaninka da Allah a matsayinka na tsohon ɗan kallo da kuma sanin ƙa'idojin gasa, shin kisan nan kisa ne ko ba kisa ba ne?
Kisa? Aminu.
Eh, saboda muna son awa kowa adalci.
Wato Aminu, don Allah don annabin Allah, abinda ɗan an ce ba a yi abu ba, ci aka yi a kawo hujja. An kira shugabannin dambe da wasu 'yan kallo, kai ƙarshe ma an ɗauki kyamara an ita cikin 'yan kallo, an gwada muna. Ai wanda aka wa dodon bango ga wannan abin, ana gwada mai dahawa wadda ya bisa buhu. Amma ya ga wagga wadda ya fara yi, ai guda biyu ya yi. Ai duk wanda ya tsora ido ga hankali ya san ba daha guda ta yi ba.
Haka ne.
Sai da ya fara dawa hannu nai kame ya kai ga buhu, ya koma yin tangal tangal sai ya dawa can. Don haka yan gurma da in za su ɗauka, in sun ga ɗauka, in za su gwada ma abokinsu, sai a gwada mai cewa hannu na bisa buhu yake. Ai ni ma an gwada min wani hannu na bisa buhu yake. Ni ce to wanda ya wanga ɗauka su ya yi son rai. Akwai dawa da ya kame shi wannan wagga ta duta. Kuma ko gani ya san ta duta kuma an jawo ba. An gwadi an gani. Ni ana wata gardama.
Gaskiya ne. Wani abu da ya rikita 'yan kallo sun ka kasa bambancewa shine kama abin da shi mai gidan damben ke magana, kamar in an ka buge ka kana saman buhu abba kisa ba, amma an buge ka cikin hili ka je ka
ko bisa buhu ka kwaɗi an kashe
an kashe ka. To su mutane da dama ba su fahimci shi wannan abu ba. Kana ɗaya daga cikin cewa waɗanda masu cewa da an nemi shawarar kama kai da komawa damben za a yi kai kana da yaƙini.
Sai an dawo. Ni da an nemi shawara ta.
Shin tsaba confidence ne gare ka na cewa Shagon Kosila ya sai ya buge Dogon Sarka ko
Awo. Awo. Sai ka tambani hujja.
Mi a hujja ka?
Dina.
Mi a misa kai ka samu wannan ƙwarin gwiwa?
Saboda an riga an samu su tsoron damben. Ko an dawo yi ne, faɗuwa zai da Allah. Don cikin tsoro yaka damben. Kuma yanzu in ya dawo, cikin tsoro zai dawowa. Don haka ina da confidence Kwastila yana da confidence ɗin buge shi zai yi. Don ko ga jikin Kwastila bai nuna jin tsoron damben ba. Amma shi ko ga hitowa ta yi ya ga ba wanda ya saba hitowa ya damben ba hito. Wallahi ni da an neme ni shawara ta zai a dawo a yi. Kuma ina da tabbacin cewa bisa ga yadda Allah inda an dawo, wallahi sai Kwastila ya buge shi ya faɗi.
Wannan
Da ma an raba ga gardama sai dai su ɗauki jikunonin su ɗan gurmaɗin su tsere.
Gaskiya ne.
Ba da ba su ko koma hitowa ba su yi wa magana don duk iyaka koyar duniya ta dambe kan dai sun yi ta.
Mu koma kan maganar da ka yi baya har ta kawo cece kuce game da wasu ɓangarori da ka ce na tambaye ka wa kake sa ran zai lashe wannan mota, sai ka ce Alasan, sai na ce misa, sai ka ce Sakkwatawan Shehu an san ku da addu'a da roƙon Allah.
Ƙwarai.
Kuma kana kyautata zaton cewa Allah wannan taron da kun kai addu'a Allah bai kunyata ku, zai anshi addu'a ku. Har wasu ke cewa to ai su ma suna addu'a. Kake cewa in ma Allah bai ba Alasan din ba bai kuskure ba, amma kana da yaƙini. An kawo ga gaba ga dai addu'o'in da kake kun kai sun ci, tun da yanzu gashi an kawo daga wanga bugu sai na ƙarshe.
Insha Allah.
Tau. Har yanzu kana sa ran cewa Alasan zai ci wa
Allah ka za Aminu. Wato Aminu
Akwai dalilin da yasa ne ma ga tambaya.
Eh, yana.
Ga Jiniyo, ga Alasan. Kuma abinda an ka ce babu magana wai wani sulhu wani ya ban ma wani. Idan ma sun buga sun kai zagayen ƙarshe su biyu, to bugawa za su yi. An ce nan wurin ku Jamawa sai kanku ya rabu. Saboda akwai waɗanda za su ɗauka Jiniyo, akwai waɗanda za su ɗauka Alasan. Har yanzu kana tare da Alasan ko ka canza ka dawo ga Jiniyo? Duk lokacin Jiniyo bai nan.
Aminu, ka san na taɓa faɗin illa ga Autan Mamman, amma cikin hushi da ɓacin rai. Zama na mutum ɗan adam mai kuskura ko rai. Kuma daga baya ni dawo ni ce ba ni ko mai ko wace mugun ya kwata. Sai dai ta alhairi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma na jaye duk abin da ka ji ga Autan Mamman. Kuma Allah ya taimake shi.
Amin ya Rabbi.
Da harka te. Kuma gashi nan ya farfado yana ta yin zaruntaka gwargwado.
Haka yake. Ya farfaɗo. Kwarai da gaske.
Gwargwadon hali yana buga dambe.
Wannan gaskiya ne.
Wanda yake abin da na faɗi na ce sai Autan Mamman ya za hakan, ba dole na Allah mai haka nan ba.
Wannan gaskiya ne.
In na ce kuma sai ya zaruntaka, ba dole na Allah shi min ba.
Gaskiya.
Amma domin Allah yana son shi gwada min cewa shi ya iya, kowa ƙarya ya kai. Autan Mamman gane yana dambe yana ta miyagun kisa.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta?
Haka ne.
Amma ni ba shi ya nuna Allah bai buƙata ta ba, ba shi ya nuna Allah bai so addu'a ta ba.
Gaskiya ne.
Shi na son shi gwada min almusawwirun na yana iya sauya kowane al'amari. Na ɗauka da wannan, kuma ina nan na ci gaba da Autan Mamman fata ta alhairi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma na rance da Allah ina so ne in dai da ɗan gudu maɗa da har zuwa kudu, duk wanda da da shi na son shi kashe shi.
Gaskiya ne.
To ka san ina so ne.
Haka ne.
Ka ɗin koma ga waccan magana kenan.
To.
Ka san ina son Ramadan.
Na san kana son Ramadan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na kaɗo man da kai ita an rantsar da ba a kono. Ban san ɗan damben Jamu wanda aka jarabta da shi ba ina Alasan. Jarabta.
Kai dai Allah ya jarabce ka da son Alasan. La ilaha illallah.
Kanina da Allah an jarabce ni da shi.
Ta.
Ɗabi'o'i ne da halaye ne kowane iri su ne min. Kuma Allah ya san ni nan da na kaɗo man da kai tun daga Allah aka bi abu a samu. Wallahi babu abin da ban iya bai awa Alasan roƙon Allah. Ni ban ce tsayi ba, ban ce alayu ba, ban ce a an so ba Alasan rubutu ba, amma dai in roƙon Allah na yi. Wallahi dan na habbar ku ina ba da kuɗi akai a roƙon ma Alasan Allah shi nasara. An jarabtar da so ne.
Kai dai Allah ya jarabce ka da son Alasan.
Kuma wallahi tallahi billahi duk wanda ka sani yanzu karnin damben mota. Wallahi na haso in an kai final da Jiniyo da Alasan. To wallahi na haso Alasan shi bugai har mu tashi dambe bai tashi ba. Wai duk iyakar ta wayan kare ma ga labari. Ba na aka ganin kan mu zai rabu ba. To ya daɗe bai rabu ba. Ai damben mota an kare ba a sanin sanda Alasan ka shirya da Jiniyo.
Kwarai da gaske.
Kuma dawowa za mu yi yan jamu mu haɗe a koma ma
Ku ɗauki kayan ku ku yi ta celebration.
Bai dai mota ne ba ta wuce wa mu ba.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ni kowa yanzu halin ga duniya ga ta Allah da muke ciki. Duk inda za a samu mota ko jirgi Allah sai ka so ya ci.
Mu duba yanzu wasannin da za a yi, mu rufe da ita wannan magana, Alhaji Hali Custom, shine an haɗa Sha'aban da Alasan an yi dambe.
Mai kyau.
An yi dambe kuma mai kyau.
Ya kake ganin in an sake haɗuwa ga damben nan, ya kakkalli damben nan na Alasan? Hankalinka bai tashi ba ka ga Sha'aban ya ɗauko Alasan?
Ka san ka taɓa tambaya ta kace ana kallon dambe da Jamus idanu na jajawar suke.
Eh, ƙwarai da gaske.
To nan wallahi ko da an kai shi washe ido na suke.
Tas.
Wallahi Aminu, ko ga rai na.
Baka kawo Sha'aban zai iya.
Allah. Wallahi Sha'aban.
Kari na shi ne?
Ba ne na shi ba. Wato al'amarinmu na damben ga. Ko wanda ba dambe ba ma shina tahiya da ƙarfin addu'a. Ban ce na san gaibu ba. Amma wallahi mun yi Sha'aban ƙarfin addu'a. Ba na ce bai yi ba, kuma ba na shige ma Allah gaba ba, kuma ba na ce Allah ya zaɓe mu ta wai kaso ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Amma abin da Allah ce bayyane, wallahi mun yi shi ƙarfin addu'a.
Misa ka ce haka nan?
Don kaga na ɗai wallahi bai tsayi.
Bai tsayawa, gaskiya.
Shuri 10 ya kamata yawa Allah sallah, amma ƙwara biyu yayi.
Gaskiya ne.
Kuma za shi ya san wanda ya ka dambe da shi, shi ya sani.
Ya sani wannan haka.
Don wallahi duk an ka raba a sha ruwa sai an koma koya mai dambe muna kallo. A ce kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wanda sadda ana game da shi na da gurma ba a koya mai ga abin ba.
Gaskiya ne.
Kuma ya san ya faɗi garai. Ya san ya faɗi garai. In shi ya kasai, shi ma ya kasai, kila 2 da 1 suke.
Uku ne sani ne dai wanda na gani.
Allah sa kisa Uku ya mai, shi guda ya mai.
Eh, guda na gani.
Ina ina aka da tamma Allah san jin tsoron wani abu?
Ba a zata.
Ai ni da Allah san da tambaya ta ce min ya kasai, shi ya kasai, nace to ko yanzu cikin yadda Allah. Cikin yadda Allah babu dole. Ba za ka yi za ka kashe shi.
Ta kana nan kan Alasan da ya har yanzu. Mu koma kan damben da an ka hisa ma ido gare shi kai yanzu kai magana da ake ciki. Lokacin da an ka ce Shagon Kosila ya ɗauko Jiniyo Ramadan. Na ga waɗanda sun ka juya sun hakan leka. Sanin cewa ga alaƙar da a tsakaninka da kai da Shagon Kosilaye. Wanda hajjiya da an kai damben suna sa ran cewa Shagon Kosilaye ka shigan ma. Wasu ce kai baya da za a yi ka juya ma yaron nan baya ka so Jiniyo Ramadan. Shin hakikanin gaskiya me ke faruwa? Shin an ga alamun cewa kana tausaya ma Shagon Kosilaye ne? An ga misali a soyayyar Shagon Kosilaye ta ɗan fara rinjaye ga gare ka ne ko mene ne?
Wala Aminu. Wallahi da sadda an ka haɗa Kosila da Ramadan da Jino Ramadan dambe. Wallahi ban koma haɗa baki da Kosilaye ba.
Baka sake yin wata magana ko ta gaisawa baka sake.
Wallahi ban koma gaisawa da shi ba. Wallahi duk da jiya da na hito, ka san da gaba suke ko? Na riƙe da Allah ina sayan nama ga mai nama da auren nan, ko kallon gaba ban yi ba har ni shiga dambe.
Inna lillahi wa inna
Hankali na wallahi na ga Jino Ramadan, wallahi ni ban ko gani nai. Don ni duk an daɗe bai muzanta ba wallahi.
Ba ka gudu aje ya ji wa magana da aka
Ya jiya wasa ce, wasa ce.
Shi aje dan Jamus ne?
Gurma ɗana. Tun azal.
Aje gurma ne. Tau.
Tun su ɗan tagaye man sha mai ta abubuwa na kulciya da su gurma da su kai duk gurin ɗan yan mahota.
Tau.
Ni ɗaya Jamus ba ta ƙasa.
Kai ɗaya da a Jamus ga wannan lokaci.
Ƙasa a wallahi.
To yanzu gashi dai damben an yi turmi uku an raba babu kisa. Shin shi An ƙwace ku Shagon Kosilaye?
An kwatai, ka ce an kwatai. Za a kwata ta an kai. To wani dambe minti 3 ciki?
Babu.
Allah ni haka koyi mamaki kila roƙo Aminu ya mai rafar ya ce Allah duk inda an kai minti 2 da sakar sakar shi busa. Don wallahi bai iya damben gaji ga jiki ne. Akwai damben da minti guda an kai da suka 40 gare. Wanda ka'ida na minti 3. Kai wallahi ka sai ai minti 9 wallahi wanda yake bugi wurin nan.
Lallai ƙwarai da
Wallahi da da shan ƙasa. Kuma wallahi na tahe da kuɗi da baka zato ma kuɗai inda an buge shi.
Ka ba Jiniyo Ramadan.
Kuma wallahi ban tausaya mai in bashi naira guda wanda zai sha ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi Jino gida nake, Jamus nake.
Gaskiya ne. To bai rasa nasaba da kikin saboda ya ki buga ma Jamus ya buga ma Kudu, shi yasa kake ganin wanga karon ka juya mishi baya. Kun yi taɓa yin ƙoƙarin mai da shi Jamus ya kiya?
A'a, ban bi ɗaya ba gaskiya. Kuma ƙungiyar da muke ciki ta Sokoto ban ji an bi ɗaya ba. Abin da ya sa ban bi ɗaya ba, shi na ganin girma na, ina ganin nashi.
Haka.
Ba ni son in zo roƙo nai shi ce bai yi min mu hasa wata sabuwar ƙiyayya.
Gaskiya ne.
Amma inda ya mai hankali na ga hidindimun da muka yi mai yan Jamus na ya mai Sakkwato.
Gaskiya ne.
Duk inda ya buga dambe har inda Allah sa ya to Sakkwato bai samu ɗaukakar dambe ba sai da Allah kawai Sakkwato.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka bata a yi ma ɗan dambe na kara kusila ya an kawa.
An yi mai kara Sakkwato wannan gaskiya.
In da mai hankali na sai shi nazari ya ce mutanen ga da ka taimako na.
Tun zaɓen da ma an kai mishi ya taho ko sati guda bai ba kuma an kasa shi cikin damben motar.
Aka sa Kuma an ka sa shi.
An ka sa shi ciki.
Saboda karrama shi na an kai.
ga wasu waɗanda sun ma sun daɗe an ka ce ɗan gida ne a karrama shi.
Karrama shi zama ne ɗan Sokoto.
Kuma an ka sa shi cikin 'yan Jamus.
To kaga abin da ya kamata in dambe ya ƙare ko mun ka dawo sallah. Sai shi wa kai ne wa'azi. Shi wa kai ne kiyamar lalle, sai ce abin da ya kamata mutanen gari sun kai min kawaici. Bari in gwada musu na haihu in koma Jamus. Don ni ba san riba abin da zai samu a kudu ba. Ko halan bai san walakancin da kudawa sun kai ta wa 'yan arewa ba. Kila bai sani ba gaskiya.
Gaskiya ne. To ƙarshe, maganar da ake cewa Sakkwato maja aka yi da kudu da Jamus. Wanga abin da ya faru, wai mi yaka nunawa? Tun da yanzu na ga Gurma da yanzu sun koma suna goyon bayan Shagon Kosila. Ka dibi irin taɓin da ya samu. Ka dibi irin kuwar da ya samu lokacin da an ci shige da masoya ne. Shin Gurma da sun koma kudu ne ko kuma a'a suna nan zaman su?
A'a wallahi Gurma lalaci na cika da su.
In su
Duk inda ka koma ɗan kallo kan kana zarumi wanda kana bugun gaban duniya. Har can Kano akwai mai muku talla. Tana tawana Kano tana talla tana ɗaɗin kana ɗan Gurmaɗa. Dare da rana ɗaɗin Gurmaɗa kai ai kila wala zai ta ga bidiyon nan bata kwan ba.
Gaskiya ne.
Ai lalaci na su koma su cewa kudu wanda babu waɗanda a ɗan damben da kudawa sun kare na irin 'yan Gurmaɗa. Duk da ba waɗanda ba uwayen gidansu an sha a toha musu miyo da komai su ce ba su dambe.
A'a.
To har su komo cewa wai wai wai.
To wa an ka toha min me wace bai?
Jahor barbaran bala'i miyo so bi uku ya toha ba Garba takala ya miyo. Sai da ɗan sai ne shure yana zo ne ce kai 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 dambe ya kashe ka. Garba ya ce wala haban tashi wala haban dambe da shi. Sannan nan Tambola Mati Bahago ba da ɗora bugun reza gozo ga ijiya ko da an kai mangare ba bai ko gani. Jikkata gare ga irin ta 'yan makaranta ɗauko ta ya sa cikin hamuce da ta gida marigayi bawan tarasa ya ce mai ina kai ya ce gidan cikin gida ya ishe ne dawo. Kai kai an ka an ka ɗore mai gashi abin da mi abba ba su a gurin ma da banan ka taɓa jin sun waje mu wannan abin? Ai ba ma jata kudawa ka yi da 'yan Jamus ba 'yan sun ka to Sakkwato. Su sun ka sani 'yan dambe. Su sun ka san ba su ɗaukar raini. Don haka bari su zamana inda waɗanda ba su ɗaukar raini. Don su ƙarawa sun san Jamus abokan gaba Gurmaɗina. Don haka bari mu zamna cikin Jamawa don mu ƙarawa Gurmaɗa walaƙanci. Amma za mu ba ma jata suka tuya da mu ba.
Wannan shi abin da ya faru kenan.
Sun san zarumai muke duniya ta faɗi.
To Alhaji Hali, ƙarshe kusan in ce menene fatanka ga waɗanda sun ka shirya ita wannan gasa da kuma sauran 'yan wasan da sun ka shiga har waɗanda ma an ka cire a taƙaice kafin mu dawo bayan sallah, don ina ganin in ba kila zuwa daren sallah ba kila babu wata tattaunawa da za mu sake yi yanzu da za mu fuskanci ibada.
Abinda a fata ta ga waɗanda sun ka rage. Na farko Allah shi kaddari Allah ya ci mota jiniya shiyo na biyu. Su kuma saura abinda za su samu kyautar su Allah ka sa mata albarka, Allah sa su yi wani abu mai unhwani da ita.
To masha Allah.
Kuma ina wa kowane ɗan dambe fata ta alhairi ta Allah shi yi mai dalilin da ya bar dambe ya kama wata sana'a kamin wasu su tsiro bayan su.
To amin ya rabbi. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na matattauna na wannan lokaci. A madadin shi Alhaji Ali Custom da ya ba mu lokaci mun ka tattauna da shi, sai Buhari Kajiji mai ɗaukar mu hoto, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya. Ya yi ai ba matsala.
20.
Wanga ko 30.